Da ministan tsaro Matawalle da Nuhu Ribadu da CDS Musa, Najeriya na alfahari da suwa, Najeriya na jinjina masu, Najeriya na alfahari ga inda mun ka fito kan matsalar tsaro da inda muke yanzu, musamman jihar Zamfara. Duk ɗan jihar Zamfara wanda bai gode ma Allah ba, bai gode ma irin ni'imar da Allah ya ba mu ta ministan tsaro da kulawar da ya yi ma tsaro jihar Zamfara ba, da ƙoƙarin kashe wa'anga kacalloli da manya-manyan yaran su ba, to azaba Allah ɗaya za ta mai. Tun ranar da President Bola Ahmed Tinubu ya zama shugaban ƙasa, Matawalle ya zama ministan tsaro, ya tabbatar da sai da sun ka ba hanyar na protection wanda ba tun da sun ka zama ministocin tsaro ba a taɓa ɗauka kowa ba, ba a taɓa kashe kowa ba. Don hakan ga Matawalle kwalliya ta biya kuɗin sabuli, kuma mun yi alfahari da shi, Najeriya na alfahari da shi, ba national assignment ba, international assignment Matawalle ya kammala. Kuma in ana ba da maki 100, Matawalle ya yi da zaɓin a bashi maki 1000 bisa 1000 saboda ƙoƙarin da yamma Najeriya, musamman Zamfara, inda gwamna ya kasa komi, jami'anta sun ka kasa komi, babu abin da suka yi banda kwalba kuɗin mutane, babu abin da suke banda kullun ƙoƙarin yarfe da cin mutunci da mi. Ba wani nasara wadda yau ɗan PDP zai gwada maka. Kasan ita APC nasara gare ta saboda tana da jagorori masu tausayin al'umma, kuma masu tausaya ma jihar Zamfara, masu son jihar Zamfara, masu ƙoƙarin su ga jihar Zamfara ta ci gaba. Ƙarƙashin jagorancin Dr. Bello Muhammad Matawalle Maradun, ministan tsaro, da kuma aminin sa Sanata Abdulaziz Yari Abubakar. Matawalle da yake ikirari 12 zai kada shi zaɓe in an ka azame shi, ɗiya da jikokin da Matawalle don ka haifa a siyasance da shi da Abdulazizu sun shiga zaɓe ba election sun kada shi ƙarhe 10. Don haka yanzu Matawalle ba sa'a ta yi ba ne, kullum muna faɗa mai, mu ɗaya da jikokin da su Matawalle na haifa a siyasance, mu a sa'a ta mu za mu shiga zaɓe da shi kuma mu za mu kada shi. Sannan in Matawalle 2027 ta yi ya hito takara, Matawalle ba zai wahalar da kai ne ba. Mu ɗaya da jikoki mu za mu kada Dauda. Ɗaya da jikokin Matawalle da Abdulazizu mu za mu kada Dauda zaɓe, ba Matawalle ko Abdulazizu ba. Saboda duk abin da ake iya yi a gina mutane sannan a baka training na siyasa, Matawalle da Abdulazizu sun ba ɗayansu kuma sun rene su kuma sun iya. Mu waye gari yau sai muka cimma Chief of Staff na gidan gwamnati da PDP ita kanta ta yi press release akan mutanenta na PDP da suke baro jam'iyyar PDP suna dawowa a APC ƙarƙashin jagorancin ministan tsaro Dr. Bello Muhammad Matawalle Maradun da kuma Sanata Abdulaziz Yari Abubakar. To abun ne kai jani ya musu ciwo, ya musu zafi sosai da sosai, kuma abun ya taɓa su sosai. Saboda bari in taimaka, ai lokacin da suka ci gwamnati sun ƙasƙanta mutane, sun walakanta mutane, sun bi gidajen mutane, sun faffashe gidajen mutane. Kai har da tayi suwan gaba a bari ba, an kwashi, an cire kwano, an yi mi. Gwamnan jihar Zamfara Dauda bai taɓa hitowa jajanta ma al'ummar jihar Zamfara ba, bai taɓa hitowa ya magana akan abin da mutane ne sun kai ba. Sannan ya fito ya yi ikirari da kanshi, ya ce ba su ansa 'yan wanka kuma ba su ansa 'yan da campaign. Sannan PDP ta hita da press release cewa ba su ansa 'yan da campaign. Sannan chief of staff ya hita da press release cewa ba su ansa 'yan da campaign, kuma bidiyo ne yana nan na cewa ba su ansa 'yan da campaign. Su tahowa sun kai su gyaran Zamfara, ba siyasa ta kawo su ba. To yau cikin iyawa Allah sai ga mun waye gari da muka tai zaɓen ƙaura ta kudu, muka masu mugun kayi, suka sha da ƙyar, suka ji ba daɗi ko ta ina. Sannan sai suka dawo mahayacinsu suka gano cewa ashe dai kai siyasa gaba gaba ki aka yanta ba, ashe dai kai siyasa gaba ga biro aka yanta ba, ashe dai kai siyasa ga dole sai 'yan siyasa aka ba su yanta. Sai suka gano ashe PDP ba ta da kowa, ashe PDP duk 'yan siyasa gana APC na ƙarƙashin jam'iyyar APC. Sai suka buɗo wani sabon salo, kasan su kullum NDC ne. Sai suka taho da shi suka fara ansar ruɓaɓɓen 'yan wanka. Banda ya san cimar ruɓaɓɓen 'yan wanka, duk wanda ya da kamfe ya koma wannan wurin, mutum ne wanda ya gaji a siyasance, babu sabon jini wanda zaka cewa ko ya amfani al'umma wanda sun ka karɓa. Kuma cikin iyawa Allah da yake kasan ita APC nasara gare ta saboda tana da jagorori masu tausayin al'umma kuma masu tausaya ma jihar Zamfara, Masu son jihar Zamfara, masu ƙoƙarin su ga jihar Zamfara ta ci gaba. Ƙarƙashin jagorancin Dr. Bello Muhammad Matawalle Maradun, ministan tsaro, da kuma aminin sa Sanata Abdulaziz Yari Abubakar. Wato wannan satin da sun ka gama an rubabbi, sai mun kai babban kamu ɗan majalisar da sun ka kashe ma kuɗi. To yau idan PDP ta san ciwon kanta, idan gwamnan jihar Zamfara ya san abin da ya kai, ko kuma gwamnan jihar Zamfara Dauda ya san me ake ce masa siyasa, ai duk in idan gaba ɗai APC zai wanke mutum 500, wallahi ba su kai wa'insu su irin wa'annan rubabben 500 ba su kai darajar wanga ɗan majalisar da ya kashe ma kuɗi ya domin mi domin ya ga ya kai, amma ya da kamfin ya yadda da jagorancin waɗannan jagorori namu, kuma ya gamsu da cewa can tahiyar da ake yi tahiya ce ake yi ta banza, tahiya ce ake ta son rai, tahiya ce ake ta kwasa kuɗin al'ummar jihar Zamfara, ba tahiya ake ta gina jihar Zamfara da gina al'umma ba. Ya dawo ƙarƙashin jagorancin wannan. To ina so su bambanta da mu da su wa ya fara ansa 'yan wanka.
Amma Anas Kaura, kayan mu wuce, akwai zarge-zargen da ake ta yi, ana magana cewa kamar ku 'ya'yan jam'iyyar APC, idan ma kun zo kun anshi waɗannan waɗanda suka da sauya sheka ɗin, kukan koma gehe ku zuga ga namba ko kuma yawan mutanen.
To Malam Jani, ga bakinka na jiya. Saboda duk wanda an kai da kamfin ɗin shi ana hotuna da shi, kuma a tabbatar ma duniya, kuma duniya ta gani. So don hakan gani ban ga jaridar da ta buga ba, ban ji wanda ya hito wata magana ba, ban ji wanda daga APC ya hito ce mutum 100 kaza mun ka ansa ba. In dai an
Amma ana magana cewa yawan mutanen da kuke ambata, ana magana cewa yawan mutanen da kuke ambata ba su ba, adadin bai kai haka ba.
To Malam Jani, a ita duniya mu ba mu ƙarya, APC ba ta ƙarya. Duk wanda ka ji mun ambata an karɓe shi, an karɓe shi. Mu wanda ka ji mun ambata an karɓe, an karɓe. Dan majalisar gada ya taho da mutum 100 nawa ya taho. Sannan su waɗanda aka da kamfen mutane ne waɗanda kamar zonal vice chairman da mi da mi na PDP su ne aka karɓa suna zuwa. To irin waɗanda kake ce ma ba su da muhimmanci ko ba su da mabiya gare su, suna da mabiyansu waɗanda dan su suka siyasa, kuma matasa ne jini a jika, waɗanda siyasa da su ta kai, kuma yanzu suka siyasa, kuma yanzu suka taimako al'umma, kuma al'umma suke yi da su ba. Amma duk wanda PDP ansa ba mai daraja guda wanda ya kai darajar waɗanda aka karɓa, Malam Jani.
Kamar da Anas Kaura, akwai zarge-zarge ko kuma akwai maganganun da ake yi, ana magana cewa kai ma yanzu cikin kalamin ka kai magana cewa wasu suna komawa jam'iyyar APC ta hannun Minista Bello Matawalle. Wasu kuma sun fara zargin cewa har yanzu ba a kaɗa kujen siyasan nan ba, shi Bello Matawalle yana riƙe da ma'aikata mai matuƙar muhimmanci ta tsaro ɗin nan, me zai hana ya fi mai da hankali kan ainihin samar da tsaro a yankuna daban-daban na Najeriya ɗin nan, ciki har da jihar ku ta Zamfara, maimakon ya buge da ansar 'ya'yan jam'iyya a cikin jam'iyyar ku ta APC?
To Malam Jani, na ji daɗin wannan tambaya da kai mai, amma tambayar da nake so in maka na farko ita ce, me ya kai Bello Matawallen Maradun a matsayin ministan tsaro? Siyasa ta kai shi kan wannan kujera, kuma siyasa ta aza shi as minista, kuma sai da ya siyasa an kame mukamin minista. Sannan demokuraɗiyya aka yi yanzu, siyasa aka yi ba mulkin soja aka yi ba. Don haka kuma babu inda ko constitution ko doka inda constitution ɗin Najeriya ya ce minista ba zai iya ganawa da al'umma ba, ba zai iya ganawa da 'yan siyasa ba, minista ba zai iya karɓar jama'a ta na jiha ta ba, ba zai siyasa ta kai shi wurin nan, kuma dole ma siyasa aiki, kuma dole ya saurari al'umma ta, kuma dole ya karɓi 'yan siyasa saboda siyasa ta kai shi matsayin minista. Har ya san minista ya zama ministan tsaro. Dan inda bai
Amma Anas, abin da wani zai ce, idan babu tsaron nan ita kanta siyasa fa ba za ta yiwu ba.
Shine nake so in kai ka. Tsaro, maganar tsaro da kake yi, duk tarihin Najeriya, Malam Jani, tun da an ka dawo mulkin demokuraɗiyya aka ministoci na tsaro har na ritaya sojoji waɗanda sun ka wuce da wa, ba a taɓa ministan tsaron da yamma Najeriya aiki irin Matawalle ba. Bari in baka ɗan misali kaɗan. Yanzu misali, lokacin da President Bola Ahmed Tinubu yana waje, ya ba Matawalle ministan tsaro umarni da sojojin Najeriya cewa su yi relocating su koma Sokoto, inda main headquarter take ta Northwest, su tai su tabbatar da an kau da waɗanda ke addaba al'umma a wannan yanki. Matawalle ya jagoranci Christopher Musa da manya-manyan sojoji na Najeriya suka isa a Sokoto. Matawalle ya shiga dazuzzuka, kowa ya ga hotuna ne. Duk inda complain yake kuma ya ba sojoji umarni su tabbatar da sun kauda duk wani shahararren ɗan ta'adda mai addaba al'umma a wannan yanki. As a result of wannan zuwa da ya yi da umarnin da sun ka bayar da shi da Christopher Musa da manyan sojojin Najeriya, aka samu kauda Halilu Sububu. Wannan Halilu Sububu, ka tuna, kai ɗan jarida, kai Jani, kai Jani mai DCL, ka yi bincike, na ga report, kuma kullum ina faɗi. Halilu Sububu kasurgumin ɗan ta'adda ne wanda ya addabi ba Najeriya ɗaya ba, duka Afirkan ga, duka ƙasashen da muke maƙwabtaka da su, irin su Kamaru, irin Chadi, irin su Niger, Burkina Faso, irin su Mali, dukkan su babu inda Halilu Sububu baya hulɗa da su ba. Daga nan wayannan manya suke amfani da shi da yara na yaro na ya dubu nawa suna illegal mining cikin daji, yara ne ka tsaron site. Halilu Sububu ya shahara wurin illegal mining, yana hita da mining ana bakashi tsefa da daloli da dalar Amurka, yana shigowa da su da makamai. Duk wani ɗan ta'adda wanda a jihar Zamfara yaron Halilu Sububu ne. Halilu Sububu ka supply ɗin makamai, Halilu Sububu ka supply ɗin uniform, Halilu Sububu ka supply ɗin duk wani abu na ta'addanci jihar Zamfara. Kuma kai ɗan jarida, kai Malam Jani, kai ka kawo wannan report ɗin da kanka. Amma cikin iyawa Allah, Matawalle ya ba da umarni, ya ce ya ba da sati 2 a tabbatar da an kai ƙarshen Halilu Sububu da sauran 'yan ta'adda. Kuma cikin satin na, a result of zuwa ne Sokoto da shiga dazuzzukan nan, suka samu information da shi an ka shiga. Baka taɓa ganin ministan tsaron da ya tashi ya taima wata jiha ba, ko kuma ya tashi a shiga cikin daji da shi in ba Matawalle ba, tun tarihin Najeriya ministocin tsaro da muka yi. Amma da aka kashe Halilu Sububu, wa'yanga 'yan PDP da chief of staff, wanda yanzu shine mai magana da yawon minista, dan shi ka rubutu ga page ne yana ƙoƙarin maganganu kan minista. Chief of staff, lalacewa ta ce ma ga Facebook kana rubutu. To wanga assignment ɗai na kashe Halilu Sububu a jihar Zamfara, ya kamata gwamnatin jihar Zamfara ta jinjina ma Matawalle, ta tabbatar da Matawalle mai kishin Zamfara ne, mai kishin jihar Zamfara ne, Matawalle mai son ci gaban jihar Zamfara ne. Inda gwamna gare mu wanda ya san me aka ce ma siyasa, ya san me aka ce ma al'umma, ya san me ake ce ma shugabanci da jagoranci, da wannan satin sai ya hita da press release na jinjina ma shugaban ƙasa, da jinjina ma ministan tsaro, da jinjina ma shugaban sojojin Najeriya da sojoji. Amma wannan satin ne muka cance shi ya je channel da TVC da ina yana maganganu kan abin da ya shafi Matawalle. Banda wannan, yanzu zan lissafo maka, duk duniya ta sani wa'annan kacalloli babu wanda ba a kashe shi da yaro ne sama da 500 ko 600 ba, ko 200 ko 100. Akwai Halilu Sububu, ka karanta tarihi ne. Akwai Alkawaju, Kacalla Alkawaju, an kashe shi da shi da runduna tai. Akwai Dangote Kacalla, an kashe shi da shi da runduna tai. Akwai wannan da Nino Kacalla, an kashe shi da shi da runduna tai. Akwai abun ganga Murus ɗan tsoho, an kashe shi da shi da runduna tai. Akwai Baruni Kacalla, an kashe shi da shi da runduna tai. Akwai Jafaru Kacalla, an kashe shi da shi da runduna tai. Akwai kuma Kacalla mai buhu yalo, an kashe shi da runduna tai. Akwai Yalo Kacalla, an kashe shi da runduna tai. Akwai Kacalla ɗan Muhammadu, an kashe shi da runduna tai. Akwai Kacalla Makarku, an kashe shi da runduna tai. Akwai Hassan Yalo Kacalla, an kashe shi da runduna tai. Akwai wannan Kacalla Kuderu, an kashe shi da runduna tai. Sannan akwai Kacalla ɗan Baburki, an kashe shi da runduna tai. Akwai Kacalla mai jan kai ɗan auta, Kacalla mai jan kai ɗan auta, an kashe shi da runduna tai. Sannan akwai hatsabibin ɗan ta'adda da ya addabi hanyar Funtuwa Katsina, satin nan Matawalle ya ba da umarni a tabbatar da an kashe shi, wato ɗan izo. Ba wa'yanga kacallolin kaɗai ba, akwai su da yawa wa'yanda Matawalle ya jagoranci kashe duka wa'yanga kacalloli. A tarihin Najeriya kawo ban ministan tsaron da ya taɓa wanga ƙoƙarin da Matawalle ya yi.
Duka waɗanda da
Anas Kaura, Anas Kaura, Anas Kaura, akwai masu zargin cewa kayan ka je din da aka ji kayan ka je da akwai masu zargin cewa waɗannan nasarorin duk da ka lissafa, akwai wasu nasarorin da ita gwamnatin jihar ta cimmawa ƙarƙashin ainihin askarawan da ta gindaya, amma duk kuke haɗewa, duk in kun zo hirar kafafen yaɗa labarai sai ku haɗe da nasarar da gwamnatin jiha ta cimmawa da wadda sojoji suka cimmawa, duk sai ku haɗe ku ce duk minista ne ya ci wannan nasara.
Duk waɗanda kacallolin da kaga an kashe, 70% ɗinsu 'yan jihar Zamfara ne. 70% ɗinsu Zamfara suke ta'addanci. 70% ɗinsu su suka addabi Zamfara da sakonta da ko'ina. Amma yau an waye gari Matawalle as a result of yana ministan tsaro ya sa an kau da duk waɗanga mutane, kuma kowa an ka kashe, an kashe shi da mutum sama da ɗari kaza a bayanai da ƙarƙashi ne. Su na yi wannan abun? Sojojin Najeriya. Ka tuna gwamnan jihar Zamfara ya ce bai da soja, bai da ɗan sanda, bai da jami'in tsaro, duka jami'an tsaron ga na gwamnatin tarayya ne. Sannan duk wayan da na lissafo maka, babu guda wanda sojoji ba su hitar da press release idan an kashe shi su ce sun samu nasara kashe wane kacalla kaza. Duk wayan da na lissafo maka, babu inda 'yan sa kai ko askarawa sun ka buɗe baki sun ka ce sun kashe kacalla kaza. Askarawan nan, kullum ina hira da kai ina faɗa maka, dukkan su yanzu 90% an kashe su. Wani makami gare su? Bindigar da aka gare su ka isa su faɗa da bandit ɗin nan? Ai soja da jami'in Najeriya wanda ya anshi training, ya san me ake ce ma training, ya yi training, ya san me ake ce ma faɗa da kuma kare haƙƙi da rayuwar ɗan adam, shine sojan Najeriya. Shi doka ta yi, ba askare ba. Su suka shiga suka yi fighting domin mi? Air Force na sama, Land Army na ƙasa. In za su operation, Air Force na sama su taro su ta sama, sannan Land Army su tare ta nan, sannan su musu ruwan wuta su kashe su. Kowa ya ga gumurzun da an kai da ɗan Isuhu, kowa ya ga gumurzun da an kai da Halilu Sububu, amma sai da sojojin Najeriya sun ka samu nasara don sun ka halaka su. To kan ana maganar tsaro, ana maganar result ɗin tsaro, ka bar kawo askarawan Najeriya Zamfara. Ni askarawan Zamfara an ka tsina na musu ko albashin su na ƙwarai gwamnatin jihar Zamfara ba ta da yansu. Dukkan 90% ɗinsu an kashe su. So duk nasarar gada an ka samu, Matawalle ya kawo ta. Banda wannan ne, in ka te Maiduguri, duk inda an ka ce ga hatsaniya ta tashi ta matsalar tsaro ko wani abu ya gitta, sai ka ga Matawalle a guje ya ɗibi CDS Musa da sauran manyan sojoji sun tafi, kuma sun ba da umarni a tabbatar da an kai ƙarshen matsalar tsaron nan. Kuma za a yi nasara, kuma duk abin da suke buƙata za su tambayi sojoji a ba su, su je su yi aiki kuma su samu result. Duk result ɗin da aka samu ƙarƙashin sojoji ne, ƙarƙashin wa? Ƙarƙashin ministan tsaro. So don haka ga inda mun ka hito Najeriya yanzu, bari in baka ɗai hanyar gata Abuja Kaduna. Kai ka sani, ni na sani, ɗan arewa kake. Kamin Asiwaju ya zama shugaban ƙasa, Matawalle ya zama minista, CDS ya zama shugaban sojoji, wannan hanya ba ta biyuwa, kullum operation akai a kashe a ɗauka. Amma tun ranar da President Bola Ahmed Tinubu ya zama shugaban ƙasa, Matawalle ya zama ministan tsaro, ya tabbatar da sai da sun ka ba hanyar nan protection wanda ba tunda sun ka zama ministocin tsaro ba a taɓa ɗauka kowa ba, ba a taɓa kashe kowa ba. Don hakan ga Matawalle kwalliya ta biya kuɗin sabuli. Kuma mun yi alfahari da shi, Najeriya na alfahari da shi, ba national assignment ba, international assignment Matawalle ya kammala. Kuma in ana ba da maki 100, Matawalle ya yi da zaɓin a bashi maki 1000 bisa 1000 saboda ƙoƙarin da yamma Najeriya, musamman Zamfara, inda gwamna ya kasa komi, jami'anta sun ka kasa komi, babu abin da suka yi banda kwalba kuɗin mutane, babu abin da suke banda kullum ƙoƙarin yarfe da cin mutunci da mi. Ba wani nasara wadda yau ɗan PDP zai gwada maka gata ya samar da ƙaryar da sun kai kan matsalar tsaro. Amma Matawalle duk shi ya ba da wannan result ɗin zaman shi ministan tsaro. Ba a taɓa ministan tsaron da an ka shiga daji da shi ba, ba a taɓa ministan tsaron da ya tahi duk inda matsala ta faru sai ya dara ya tabbatar da ya kai ƙarshen ta ba. Ba a taɓa ministan tsaron da ya ba da umarni an ka kashe waɗanda kacalloli ba. Da ministan tsaro Matawalle, da Nuhu Ribadu, da CDS Musa, Najeriya na alfahari da suwa, Najeriya na jinjina masu.
Najeriya na alfahari ga inda mun ka fito kan matsalar tsaro da inda muke yanzu, musamman jihar Zamfara. Duk ɗan jihar Zamfara wanda bai gode ma Allah ba, bai gode ma irin ni'imar da Allah ya bamu ta ministan tsaro da kulawar da ya yi ma tsaro jihar Zamfara ba, da ƙoƙarin kashe wa'anga kacalloli da manya-manyan yaran su ba, to azaba Allah ɗaya za ta mai. Saboda mi? Matawalle ya taka rawar gani. Ai ba shi kaɗai an ka taɓa yi ministan tsaro ba, mai ministocin tsaro da yawa, har da ta sojoji, amma ba mu taɓa samun ministan da ya ba da special consideration a kan matsalar ta jihar Zamfara ba irin Matawalle. Saboda yanzu ko wa'in ga kacalloli da na lissafo maka, 70% 'yan jihar Zamfara ne. Karkashin jagorancin wa an ka kashe su? Jagorancin Matawalle yana ministan tsaro. Ka taɓa jin kacallan da an ka kashe tun inda an ka hito da matsalar nan take worst ga inda aka kawo yanzu? Don haka kowan ga ana ba Matawalle credit, kuma Matawalle ya zama wajibi da dole ya siyasa. Saboda mi? Saboda siyasa ta kai shi kan kujerar nan, sannan ɗan siyasa ne, sannan duk inda aka kaiwa ga siyasa Matawalle ya kai siyasa. Zaɓe bakwai an kamai, zaɓe bakwai ya shiga, ya ci zaɓe shidda, ya faɗi guda. To don haka saboda mi yake na wurin? Wakiltar al'ummar jihar Zamfara ya kai, wakiltar Najeriya ya kai. To sai ya ƙi ganawa da 'yan jihar Zamfara 'yan siyasa saboda ɗan amarya na gwamna, saboda ɗan amarya na gwamna, shi yana can, shi da yake karɓar yanzu lokacin siyasa ne. Ai shi yayi ƙarya, ya ce ba zai karɓi 'yan wanka ba, kuma ba zai karɓi masu da kamfen ba. Amma da ya ji uwar bari mun ka bashi gashi zaɓen ba election da mun kai na Ƙaura ta Kudu, sai ga ya dawo yana ƙoƙarin an sa 'yan APC. Duk wanda ka gani ya tafi jam'iyyar PDP ba halattaccen ɗan jam'iyyar APC ba ne. Domin ni PDP ko wanda ka isko cikinta bai ce ƙoshi ba, bai sha ba, balle ya 'yan mawadi. Kuma yau a ce ka yi da kamfen ka koma jam'iyya, ka koma wurin gwamna, su takwas ya ɗauki naira miliyan 5 ya basu. In kan raba ta su 10, miliyan 5 in kan raba ta kowa zai samu 250,000 50. Sai ya fasa gana da 'yan siyasa, sai ya fasa magana da kowa saboda yana ministan tsaro. Bayan ministan tsaron ga Zamfara cikin kashi 100 ta kan samu kashi 70 na effort ɗin Matawalle. Duk zarga-zargar da Matawalle ka yi, bai Brazil, bai Turkey, bai Saudiya, bai ina, duk ƙasashen gada ya kasintiri, yana ƙoƙari ne domin ya tabbatar da ya samu international negotiation tsakani ne da waje da defense tamu da tasu, a samu as a result of a samu zaman lahiya a Najeriya. Kuma wallahi sabuli kwalliya ta biya kuɗin sabuli dan Matawalle duk abin da aka yi ma jihar Zamfara, duk wani abu da ya kamata a cancanci Matawalle ya hito yau ya alfahari ya bugun gaba na ya taimaki Zamfara ya yi. Yanzu kai jami, abin da ke so ka fahimta guda, kwanan nan gwamna ya hito yana magana, na ga shi duk kun buga shi ka farko, wai an samar da tsaro. An samar da tsaro bisa ga inda an kai to shi ya samar da shi, ta wace hanya ya samar da shi? Ya ce bai sulhu, ya ce ko ya ƙi kuma taimakon sojoji da duk hukumar da ya kamata ta hito ta yi yaƙin ga yaƙi. Saboda ya hito ya ce ba a bashi dama ba, yana ganin inda barayi ka zuwa, yana ganin movement ɗinsu, yana ganin inda suke yana taso su, yana ganin inda za su. To ta ina ya kaudo ga matsalar tsaro in ba jami'an tsaro na kauda ita ba? So don hakan ga watan shugaba yana tahiya yana dawowa, wanda duk da walwala ce. Abinda ake rigita ta yi kullun da Matawalle ka kwana da shi ya ka tashi, saboda ya san 2027 wanga deal din is done, an riga an gama wagga magana. Matawalle da yake ikirari 12 zai kada shi zaɓe in an ka azame shi, ɗiya da jikokin da Matawalle don ka haifa a siyasance da shi da Abdulazizu sun shiga zaɓe ba election sun kada shi ƙarhe 10. Don haka yanzu Matawalle ba sa'a ta yi bane, kullum muna faɗa mai mu ɗaya da jikokin da su Matawalle na haifa a siyasance, mu a sa'a ta mu za mu shiga zaɓe da shi kuma mu za mu kada shi. Sannan in Matawalle 2027 ta yi ya hito takara, Matawalle ba zai wahalar da kai ne ba. Mu ɗaya da jikoki mu za mu kada Dauda. Ɗaya da jikokin Matawalle da Abdulazizu mu za mu kada Dauda zaɓe, ba Matawalle ko Abdulazizu ba. Saboda duk abin da ake iya yi a gina mutane sannan a baka training na siyasa, Matawalle da Abdulazizu sun ba ɗayansu kuma sun rene su kuma sun iya. Yanzu da su kake faɗa, ba da Matawalle kake faɗa ba. Matawalle ka sha kuruminka, kuma APC kamar yadda ka faɗi ba ta da ɗan takara sai Matawalle. Da Matawalle sai in shi ya ce ba zai yi takara ba, amma cikakke da halattaccen ɗan takarar APC a 2027 Matawalle ne.
Kuma duniya ta san da wannan. Kuma Abdulaziz Yari Abubakar aminin sa ya tabbatar muna da wannan, kuma ya faɗi. Kuma ba shi kaɗai ba, duk wani wanda a stakeholders ga irin ƙoƙari da jarumtar da Matawalle ma Zamfara da abin da yake mata yanzu, shi ne an minista duk ƙasar ga. Minista nawa akwai ƙasar ga? Ka taɓa ganin ministan da kasantiri yana koma gida iya samu ya taimaki mutane, ya gana da mutane iri ne? Ba komai suka yi mahaushi ba ka a taimaki mutane. Sun ga yan PDP, shi Allah ya mashi rayuwar son taimakon mutane. Sun ga yan PDP ba su iya taimako, ba su iya taimako, ko kuma suna baƙin cikin a taimaki wani, ko wani ya jingini wani ya taimake shi. To duk kuwar da suka yi saboda sun gama Matawalle yana taimakon al'umma, kuma ko jingine shi sai ya bashi abu, shi yasa suka kuwa, saboda su baƙin ciki da shi suka kwana, da shi suka tashi, da shi aka halicce su, da shi sun kai rayuwa, da shi suka komi. Yau minista Matawalle shi kaɗai ne wanda yake biliyoyin kuɗi yana taimakon al'umma ta. To kuma sai su ce wai su yanzu suka mai ƙaho, wai da me yake, wai bai national assignment da yayi habbe taimakon Zamfara da kowace jiha, tun da 70% mun samu abu ga raguwar yan banditiri da kuma daƙile matsalar tsaro ta sanadiyar Matawallen Maradun yana ministan tsaro.
DW Hausa, Hausa, Hausa.